Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Masu kallon mu a cikin wannan kafa ta YouTube Izala Online TV, ina muku maraba da shiga wannan wata na Ramadan lafiya, da fatan sadakoki da azumi da za a gabatar a cikin wannan wata Allah ya karɓa. Muna jin daɗi da kuke kallon mu a cikin wannan tasha ta YouTube na Izala Online TV, da fatan za ku ci gaba da kasancewa da mu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. واذكر عبادنا إبراهيم وإسحاق ويعقوب أولي الأيدي والأبصار.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليكم يا جماعة المسلمين.
وعليكم السلام.
Muna ƙara godiya da yabo ga mahalicinmu Allah Tabaraka wa Ta'ala, mahalicin kowa da komai, abin bautawanmu da gaskiya cikin sammai da ƙasai da abin da yake tsakaninsu. Allah Tabaraka wa Ta'ala, wanda da abin da muka samu mai yawa da kaɗan shi yake ba mu. Ya sha gudanar da rayuwarmu, mun halarci wannan yini na rana 20 ga watan tara, shine watan Ramadan, a wannan shekara wacce hijirar manzo Allah alaihi salatu wassalam ta kawo shekara ta 1400 da shekaru 45, kuma yinin 30 ga watan Maci, watan uku a lissafin miladiyar haihuwa Nabi Isa ibn Maryam alaihi salam, wacce sashin Kiristoci ke da cewa bana take da shekara ta 2000 da shekaru 24. Alhamdulillahi, darasin tafsirinmu da muke a wannan masallaci mai albarka na 'yan taya a babban birnin jihar Plateau, Jos, Nigeria, cibiyar ƙungiyar Jama'atu Izalatil Biɗa wa Iqamati Sunna ta ƙasa har ƙasa da ƙasa. To, tafsirin mun kawo kan Suratu Sad, wanda mun ji yadda Ubangiji ya bayar da darasa na yadda yake ɗora bayi a kan shirya ta rayuwa gaba ɗaya a tsari na shugabanci da bin komai mataki bayan mataki, idara ta rayuwa duka. Sai riƙa Ambato annabawa manzanni wanda dama su yake aikowa da saƙonsa na addinin Allah, inna dina inda Allahil Islam, don su zo su yi wa'azi a ɗora bayi ala siratillahi mustaqim. To yau za mu tashi akan aya ta 45 wacce gashi Alaramma ya karanta. Allah yana umartar shikamakin annabawa, gaban manzanni, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama da faɗarsa: wadhkur ibadana Ibrahim wa Ishaqa wa Yaqub. Ka ambaci bayinmu, wato wanda Allah ya daraja su, annabawa manzanni, ya jero sunansu: Ibrahim wa Ishaq da Ishaq, wa Yaqub da Yaqub, ulil aidi, ma'abuta ƙarfi, ashabul quwa fil ibada, masu ƙarfi cikin harkar bauta Allah, wal absar, da kuma basira, fi duniya, a rayuwar duniya, yadda duk abin da za su yi fagen rayuwa ba ƙwara ɗaya tak da za su yi gaban kansu sai abin da Allah ɗin ya ce, don bauta Allah a fagen rayuwa gaba ɗaya take. A gaba maɗaukakin sarki Allah ya ce:
إنا أخلصناهم بخالصة ذكرى الدار.
Maɗaukaki ya ce: inna akhlasnahum, lallai mu mun tsarkake su, bi khalisatin, da wata irin tsarki. Wannan tsarkin hiya, ita ce dhikrar dar, wato tuna gidan lahira. Duk abin da mutum zai yi, to riƙa sara kana duban bakin gatari. In ba a ragi dare ba, za a ragi rana. Inna ma hiya a'malukum uhsiha lakum thumma uwaffikum iyyaha. Hakan rayuwar duniya, ayyukan mu bayan Allah yake aunawa. Ba abin da za ka yi ko a gida ko a daji, a ƙasar ku ko ƙasar waje, face mahalicci Allah ya san bawansa ciki da bai. Dabara ita ce duk abin da za mu yi mi dan Allah. Wannan kuma gidan duniyar a jama'a, a ce mu da muke sa rai Ramadana saura wata 6, yau shine mun yi 20. La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Da wani rayayi mutum ya ga dama, an bai ga dama ba, a cikin daɗewar da Allah ya ba mu zami a duniya, an cire kwana 20, mun yi shu zuwa kabarinmu da kwana 20. To ko sauran nawa, Allah ne ya sani. Za ka karmu manta da zikirar dari. Ci gaba, mun sa idafa kenan.
وإنهم عندنا لمن المصطفين الأخيار.
Wa innahum, kuma tabbas su wayannan bayi da aka ambata, inda na a wajen mu, inji Allah, laminal mustafai, wallahi suna daga cikin wanda yake mun zaɓe su, zaɓinmu ne, wato al-akhyar, wato gangariya, zaɓaɓɓu. Ci gaba.
واذكر إسماعيل واليسع وذا الكفل وكل من الأخيار.
To ba su kaɗai ba ne zaɓaɓɓun Ubangiji, suna da yawa, shi kaɗai bar wa kansa sani. Har yanzu ya ce: wadhkur Isma'il, kuma ka ambaci Annabi Isma'il cikin Alƙur'ani, ibn Ibrahim, wato ɗan Annabi Ibrahim, shine jaddaka, kakanka ya Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Wal Yasa, da Alyasa, huwa nabiyun, shi ma annabi ne, wa huwa Ibnu Aqtub, dan Aqtub, wal Ajuz, Da wannan gyatuma da aka yi wa mana magana ta wadda wato Annabi Ilyas ya samu mafaka a wajenta a wani lokaci in ba manta ba, wato istakhlafahu Ilyasu ala bani Isra'il. Wato Annabi Ilyas ya sanya Alyasa kai ce ka zauna kai ne khalifa ta ga bani Isra'ila. Wato sannan bayan wannan wadal kifl da Zulkifli, wato shine ikhtalafa fi nubuwatihi. Shi Zulkifli annabi ne, wasu suka ce annabi ne, wasu suka ce a ba annabi ba ne Zulkifl. Amma an kun duba sharhi za ku ga Allah ya ba shi wani irin iko da dama, kuma an ce da shi ina jin da Alyasa ɗin ne 'yan mazazar ne, sun haɗa mahaifa ɗaya wa ɗaya ƙani. To ya yi kariya, ya ba da kariya ga annabawa daban-daban wajen annabi 100. In guri ya tsami sai ta wasu ya ba shi mafaka domin kar a kashe shi. Wa kullun, kuma kowanne daga cikinsu, minal akhya, yana daga cikin zaɓaɓɓun nan da Allah ya faɗa na annabawa manzanni. Ci gaba.
هذا ذكر وإن للمتقين لحسن مآب.
Haza, to wannan irin wa'azi ko kuma wa'annan annabawa manzanni da aka yi ta ambatawa, yadda duk wani fage na rayuwa ba inda mutum zai je ya kwanta a ce shi lambarsa ba ta zo ba. Wani mutum yana fankamar mulki baya bin shari'a, tambaye shi saboda mai, sai a ce kama karya yake. To babansa Fir'auna, in kafirtin yake ji, ina jin inda Fir'auna na da rai in ya zo sai dai ce man ransa ya daɗe, ko ba haka ba? Aka faɗi yadda ya yi aran gama da zalunci da kisan wanda bai ji ba bai gani ba, jinjiri ɗazuma aka haife shi, in dai namiji ne ya ce a yanka. Saboda mai Fir'auna ya ce da kar a zo a mas sare sarin haɗuwar gwamnati. Jama'a, jama'a, ina Fir'auna?
Ya halaka.
Idan ka je Masar kana yawo garin da ya zauna ya yi mulki, kana ce ta ina a nuna maka jikokin Fir'auna, ba wanda zai yarda ya ansa. Allah ya riga tumɓike shi, an ɗauke shi da rundunoninsu aka watsar da su a ruwa, ya habu-habu ya mutu. Allah ya tsare mu.
Amin.
To kaga in an zo wannan maganar da Allah, duk masu neman kama karya ai sai su shafa wa kansu ruwa ko? To ku duba kuma yadda aka ɗauko mana Annabi Shu'aib, yadda ya aran gama da masharrantan 'yan kasuwa, a haɗa baki in duk duniya za ta mutu su yi kuɗi sun yadda. Kai ta zage-zagen gwamnatin can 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 ƙoli a gabanka, ashe cikin masu cutarka akwai makwabcinka. Shiro da kunnen sai ya riƙa jin me ake cewa ne yana kawo wannan abu, ce dala ta tashi. To yi kenan da mai yankan farce yaya ka ƙara kuɗi, ya ce dala ta tashi. Ɗan tumatir fa, dala ta tashi. Masu sayar da shinkafa da aka yi ta a gonakin a ƙasar mu fa, dala ta tashi. A to wannan dala ina daina yi sosai fa.
Daga can.
Wannan dala
Daga can.
ta yi sharri. Amma daidai lokacin da kake ce dala ta tashi, da za tambaye ka ko 'yan dala ta tashi da wanzami da arkomi da malamin makaranta da mai sai da gishiri da masu riƙe da makamai a gwamnati, minista ne, shugaban ƙasa ne, yawa Gwamna wane, gwamna wane. To a dai na kira sunaye da ɗan dama ba. To wallahi wanda suka taɓa riƙe dala dala ɗin su ne 'yan manya-manyan na gaba. Wanzamai ma sun taɓa riƙewa ne? Sai wane da wane irin nan birni ɗin nan gogaggu. Amma wallahi ba haka ba, sai ka tara mutum ma bai taɓa ganin ta ba. To amma me yasa sunanta ya kama bakin mutane ne? Shine sabon mulkin mallaka da zai ake so ya mamaye duniya. Kuɗi ba na ƙasarka ba, an ce na Amurka ne. Ƙasar kan tana da nata? Aka ce e, mai sunan na ƙasarka? Ya ce naira. Kaifa? Ya ce riyalai. Kaifa? Ya ce su har yanzu nasu sunansa saifa, suna mulkin ƙarƙashin mulkin mallaka, ba su da damar buga nasu. To amma me yasa duk gaba ɗaya kowanne kalmar ku shine dala ta tashi? Saboda ita aka ɓace muku dukkan fasaha ku da basira ku da tattalinku, aka dasa muku wato tunanin in dai kuɗi ne sai dala. To amma kaga shi musulunci da yake addinin Allah ne, addinin gaskiya, shi fa ma'aunin kuɗi a gurinsa dinare ko azurfa. To tun zamanin su Annabi Suleiman kafin ma su zo, an taɓa lokacin da zinare ba kuɗi ba? An taɓa lokacin da azurfa ba kuɗi ba? Idan wani ya same su kilo ya je binne a ƙasa, ran da aka tona aka haƙo aka shiga da zinare kasuwa a duniya, kuɗi ne ko ba kuɗi ba?
Kuɗi ne.
To ita kuma dala guda nawa ce ta ruɓe a gurin ɓoyan wane da wance A Abuja da Nijar?
Da yawa.
Allah ne kawai ya san iya wace ta riɓe. Ashe to ba kuɗi ba ne dama, takarda ce kai sakaci aka maka farfaganda kace ita ce ma'aunin kuɗinka, shi kenan take gasawa bayan Allah gyaɗa a farci. Allah ka kewo bayi.
Amin.
Allah ka ƙara sa mu gane.
Amin.
Allah ka rushe sabon mulkin mallaka.
Amin.
Allah ka maido wa da kowane musulmi 'yanci a zuciyoyinmu.
Amin.
Allah ka kai mu ranar da duk in an tashi awo sai a ce zinare.
Amin.
Domin ka gani a ce zinare ya tashi yanzu dai kaga su zakka su kaza nisabi dai yanzu inda ka san kyafta ido sai ya sir ya sama sir ƙasa. In ka ce to bana nisabi nawa ne, sai a ce sai an ga tashi da saukar dala. Wallahi da zinare ne da haka ba ta yi ba. Ci gaba.
Hadha dhikr.
Hadha dhikr. Wannan darussa da ambato na Alƙur'ani da Allah ya saukar ta hannun waɗannan annabawa shine ya fara ɗauko maimaita kanun bayanai, yana taƙibi anil ƙisasi, wato lidhikr ko almadhkura, akan kisoshin da aka riga aka ambata. To da wannan sai ce haza wannan dhikr, wato kowane annabi manzan da ka ji an kira shi an yayata darajar sunansa ne saboda ibadarsa da kyan halinsa. Saboda haka zikrun wani irin yabo ne lahum a gare su, saboda an yaba musu da kyan hali. Menene?
Wa inna lil muttaqina.
Wa inna lil muttaqina la husna Ma'ab.
la husna ma'ab.
Kar wani ya zo ya ce Allah sarki, annabawa manzanni sun ɗebe komai sun tafi da shi. A mu ji tsoron Allah gaba ɗayan mu, maza da mata, yara da manya, a kowace sana'a kake, a kowane makami kake, mu fito sunan masu tsoron Allah. Allahumma ja'alna minal muttaqina.
Amin.
Wa inna lil muttaqina la husna ma'ab.
la husna ma'ab.
Kuma tabbas ga masu tsoron Allah Bayan wayancan annabawa manzanni da aka ambata, la husna ma'ab, wallahi suna da kyakkyawar makoma a lahira, ita ce aljanna. Allah ka ba mu.
Amin.
Ci gaba.
جنات عدن مفتحة لهم الأبواب.
Jannati adanin, wato lambuna na gidajen aljanna ta dawwama, ba ta ɓaka lashe ba. Wato menene a gaba?
Mufattahatan.
Mufattahatal abwab, wanda yake Lahumul abwab, abubuɗe, an bubbuɗa lahum don amfanin su wa'annan annabawa da almuttaqina, al-abwab, ƙofofin shiga aljanna.
Lahumul abwab.
Ba wani wanda zai zo ya tare wa muttaqin ko balle fa annabawa manzanni ƙofar aljanna sai ya ce duk mu shiga. Allah ka nufa.
Amin.
Ci gaba.
متكئين فيها يدعون فيها بفاكهة كثيرة، يدعون فيها بفاكهة كثيرة وشراب.
Muttaqiina fiha, zaman aljanna to malam mutum ya riga ya tsira, rayuwa ce da ba bakin ciki a ciki ko tarab, ba wata fargaba, ba kuma ran da daɗin zai yanki, domin na yanzu ya fi na ɗazu, wanda zai zo nan gaba ya fi na yanzu, haka har abada, kyauta daga mai akwai Allahu. So da haka suna masu gida 'yan aljannan nan tun daga annabawa, manzanni da muttaqin, wato a cikin gidan aljanna. Saboda haka rai a kwance, ga ƙarfi, komai lafiya. Yad'una fiha, kawai duk bukatu, a kawo min kaza, a kawo kaza, duk abin da ka tuna kana son ka kawo, ba a ce ai yayinsa ya gama yanzu, ai ba tsada sai ba da damuna. A'a, koyaushe duk abin da ɗan aljanna yake so, Allah ka sa da mu a ciki.
Amin.
Yawa, menene?
Bifakihatin kathira.
Bifakihatin kathira, da kayan marmari masu yawa, wallahi sun fi gaban kidayawa. Wa sharab, da duk wani abin da yake na sha ne na kayan daɗin aljanna, kawo kaza, kawo kaza, ga rayuwar da ba ta ƙarewa, gidan da ba baƙin ciki, gidan da ba abokin gaba, gidan jin daɗi na har abada. Allah ka ba mu.
Amin.
Ci gaba.
وعندهم قاصرات الطرف أتراب.
Kasan wani a duniyan nan yadda aka buga da shi ya kasa bin hanya, ciye-ciye, shi dai ya ci daɗi na halal ko na iri, ya ce a shi ya wata je wajensa me ya ce halal da haram. Allah ya mana tsari.
Amin.
To shi ya ce ya halaka wa'yansu a duniya, shaye-shaye ya halakar da wa'yansu a duniya, sun kasa haƙuri da na halal, sun tsallaka zuwa ga haram, alhali ga mai daɗin da daɗin baya wato ƙarewa na aljanna, duka an yi tattali ga wanda ya haƙuri da ciye-ciyen haram da shaye-shayen haram a duniya, ya yi haƙuri, sai ka gani ranar lahira cikin aljanna haƙuri ya mana rana. Allah ya datar da mu. To wayannan abubuwa na jin daɗi na marmari da mutum ya yi haƙuri ya ci na halaliya, wani kuma ya sai ce to ne har yanzu ban ji maganan mata ba ba. Ka san wani shi kuma dai magana kayayyakin daɗi za ka wata in ba an gifta man mace ya ganta ganin idonsa ba, sai ce abu da sauran magana. To amma a aljanna Allah ya ce wa inda hum qasiratu tarf, a wajen 'yan aljanna akwai mata masu takaitaccen gani ga mijinsu kadai. Duk mata aljanna to ba ta da wani na biyu da ya taba wucewa ta ganshi ta waiwaya ko za ta ganshi ta waiwaya, sai dai dan aljanna kawai. Allah ka ba mu. Wato kasan ba abin da ɗa namiji ya ƙi jini inda yana nan a cikin halittar salami lafiya, irin a ce wani ya je taɓa mar mata. Wallahi wani in ya riga ya lura ka Ka kalli matarsa, to kun daina shiri da shi. Kallo ba. Ni na san wanda ya kori direbansa akan ya ga direban yana ran da ya fita tare da matarsa za su je asibiti, sai ya ga direban na kallon matarsa ta madubi. Da aka sauka ya ce direba, ya ce ya kawo mabuɗi, ya ce gashi, ya ce mene, ya ce dan karkayi ne.
Subhanallah.
Magana ta ƙare.
Subhanallah.
To kaga, to matan aljanna na ɗan aljannan ne kawai a turab, kuma duka sa'o'in juna, kowace 'yar shekara 35. Wanda ya ga matan aljanna ya ga kyau. Allah ka nuna mana, Allah ka ba mu.
Amin. Amin.
Sannan kuma da wanda muka tafi da su daga nan muka haƙura muka kaɗaita Allah da ibada a fagen rayuwa duka, kasan sun fi matan hurul ini girma da daraja a aljanna. To do nan da mu da su ɗin Allah ka ba mu.
Amin.
Kafin a shiga aljanna to sai a tsayar da wato 'yan aljanna, annabawa, manzanni, muttaqun ƙina ɗin nan. Ce to zuciya ta fi hannun riko, da wane da wane sun yi asaƙala, an zauna an sulhunta su sun yafe, amma abin na nan a can ciki ba za dai su cuci juna ba, amma kullum suka tuna wane ya musu kaza, wane ya musu kaza, wane ya cinye musu kuɗi, ya yi kaza, ya kaza. To duk an yi yafiyar, an yi komai, sai an je sai Ubangiji ya ce to a tsayar da 'yan aljanna a nan. Wa naza'ana ma fi sudurihim min ghillin. Hai, zuciya ta fi hannu duk. Ranar shiga aljannan ma Ubangiji idan za a ci da kwafe, to ba shashafi ya zace hure shi, a'a, na za'ana sai an fizge shi don ya kama da ƙarfi. Me ma fi sudurihim, kwafe da yake cikin kirajensu, me ma'ana wannan zuciyoyinsu, min gillin na daga kwafe. Wani ya riƙe, ya riƙe, an buga da shi yaƙi bari, ya ma yafan, amma yana ɗan yana man motsi. Idan ya zo zai zuga shi abin da ba kyau, sai ta a'a, Allah ya hana, na riga na yafi, amma ina jin sa a zuci. To ranar shiga aljanna sai an fusge duka, sai Allah ya shigar da mu aljanna ikhwana, muna yan uwan juna, ba mu da sauran wani abokin gaba. Balle ka gan shi ka tana a aljanna ma kai abin nan, to gurin ba bakin ciki har abada. Allah ka ba mu da rahamarka. Ci gaba.
Mai sanarwa kawai.
To.
Alhamdulillah, muna cikin wannan masallaci na sauraron fadilar Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir, shugaban majalisar malamai ta haɗaɗɗiyar ƙungiyar Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna, wanda ofishin sa ke hulɗa da ƙasa da ƙasa, khalifan marigayi a Sheikh Ismail Muhammad Zakariya. Allah ya saka masa da alkhairi, Allah ya ƙara wa malam imani da taimako da kariya da tsaro. Alhamdulillah, da Allah kamar yadda muka sanar wancan karan na masu ɗaukar mutane a cikin mota, gaskiya an samu ci gaba, muna godiya, Allah ya saka da alkhairi. Kuma mun daɗa samun wata aiki sanarwa da Allah wayanda suke da babura dan Allah su dinga tafiya a hankali, kuma wayanda suke da keken ne, wayanda suke lura da wannan harkar doka sun ce tana nan ƙarfe 7, amma bisa ga abubuwa na Ramadan da albarkarsa da ta zo, to an bari har zuwa 10:30. Dan haka don Allah duk wanda ya zo wurin tafsiri to kuma kada ya dinga tafiya wani wuri yawo ko kuma ya kama aiki. Dan Allah a kiyaye wannan doka bisa ga wannan sassauci da muka samu, Allah ya ba da kariya da tsaro. Kuma kamar yadda aka sani, mu dai kwamitin wa'azin matasa na ƙasa ƙarƙashin jagorancin shugaban na ƙasa Alhaji Murtala Idris Dan Maliki Kwami, akwai muhadara da za a gabatar wanda zai gabatar da wannan huɗuba akan babban al'amari wato tauhidi, shine Dr. Hassan Abubakar Dikko, shugaban majalisar malamai ta jihar Plateau kuma ɗan majalisar malamai ta ƙasa, kuma ɗaya daga cikin wanda aka turo nan shi ma yake gabatar da tafsiri a layin zana, wanda zai shugabanci taron kuma shine sakataren majalisar agaji na ƙasa kuma kwamishinan sufuri wanda ya gabata, Ustaz Muhammad Muhammad Abubakar. Sannan akramakallahu, cikin haƙƙin Allah da Alhaji Abdulkarim Gambazi, Dr. Abdulkarim Gambazi ya fitar ya aiko wannan makaranta wato ta cibiyar zakka naira wato 300,000.
Ya karɓa, Allah ya ba da lada, Allah ya yawaita irinsu.
Yau tana cikin ranar da aka ware domin neman taimako, ana fata a taimaka fi sabilillahi, a karɓa dan Allah kuma a karɓa dan Allah, Allah ya taimaka.
Amin. To muna godiya game da bayanin da shi Alhaji Ibrahim Sha'ibu ya faɗa wajen yi mana sassauci na doka. Allah ya saka da alheri, kuma Allah ya ba mu ikon bi kuma saboda Allah. Ci gaba.
هذا ما توعدون ليوم الحساب.
Allah Maɗaukakin sarki wato cikin wannan sura ya ce haza al-madhkur, wannan abin da aka ambata da ya gabata, ya 'yan aljanna, Allah ya sa da mu cikinsu.
Amin.
Ya ce matu a duna, abin da aka yi taimako alkawari ne lokacin zaman duniya. Ku buɗe Alkur'ani ku ga Allah ya yi alkawarin aljanna ga masu tauhidi, masu sallah, masu azumi, masu zakka. 'Yan aljanna ne masu aikin hajji, wanda suka riƙe iyalinsu da gaskiya da amana, matan da suka yi zaman aure da gaskiya da amana, 'ya'yan da suka yi biyayya ga mahaifansu, maza ne ko mata, abokin da ya abota da ɗan uwansa saboda Allah, ɗan kasuwan da ya rangwame ga abokanan cinikinsa, da kuma wanda ya zo ya ba da baki aka bashi bashi ya dawo da shi, sai ya ce a lahira akwai aljanna. To in Allah ya shigar da mu aljanna, muna roƙo ya mana haka. Sai Allah ya ce haza, wannan abubuwa duk da kuka ji bayanin su, matu aduna, abin da aka yi ta muku alkawari ne ku yi aiki na gari don samun fa'ida liyaumil hisabi, ga yini na ranar bincike. Kar wani ya manta da ranar hisabi, daga kar wani ya cuci wani, kar ƙarfin mulki ya sa ka raina talakawa kai ta taushe musu haƙoƙi, kar wayan zaman gari ya sa kai wa mutane wawa idan ka kwakwace musu kuɗi, yawa kar gidadanci ya sa a ji a ɗauko ka, ka ɗauko gwalmi kai ta dukan mutane a gefen hanya. Don mu tare mu ba Allah sai tausaya mana gaba ɗaya. Allah ka keɓo bayi. Ci gaba.
هذا وإن للطاغين لشر مآب.
Ubangiji ya ce haza, wato wannan abin da aka riga aka ambata.
إن هذا لرزقنا ما له من نفاد.
Ka ji gaskiya. Yawa, duk wani wanda ya ce zai baka wani abu, wallahi gutsura zai yi daga wanda Allah ya bashi, ya san maka komai yawan kuɗin da ya baka. Duk abin da wani ya ɗauka ya baka daga abin da Allah ya bayar. To ga kuma wannan kyauta Allah ne yake yi ga bayansa masu tsoron Allah, tun daga shugabannin annabawa, manzanni da almuttaquna duka. To sai Allah ya ce inna hadha, lallai wannan alherai na aljanna, ya ce La rizquna, wallahi ciyarwan mu ce, in ji Allah, mu muka baku.
La rizquna. Ma lahu min nafad.
Kar wani kaɓa har gaba ya ce to da ya san halin duniya, komai ka samu zai ƙare. To wannan na aljanna ma lahu min nafad, ba da ranar ƙarewa, sai dai gaba. Allah ka ba mu da rahamarka, mu da su hajiya da sulukanmu da sauranmu duka. Allah ya taimake mu.
هذا وإن للطاغين لشر مآب.
To kun gani jama'a, malam ya kaga daɗi a wayannan bayanai. To su kan gararru karkace wai an manta da su ne. Allah ya ce hadha al-madhkur, wannan hadha, wannan al-madhkur da aka ambata, jaza'ul muttaqina, sakamakon masu tsoron Allah. To mun gama da wannan. Wa inna litaghina, kuma tabbas masu wuce iyakar Ubangiji, yan ta'adda, masu raina Allah, mushrikai, munafukai, masu taurin kai, a rasa yadda za a yi da su a cikin dangi saboda muskilanci. To su kuma nasu, Allah ya ce su kuma da sharra ma'ab, wallahi suna da mummunar Makoma. Allah ya mana tsari.
Amin.
Ci gaba.
جهنم يصلونها فبئس المهاد.
Sunan mugun gurin da za su zauna jahannama, wutar jahannama. Allah ya mana tsari.
Amin.
Wato yaslaunaha, za su ƙoni cikinta su shiga, wato fabisa Fabisal mihad.
فبئس المهاد.
Ga duba yadda masu katifa suke ciniki da masu matashin kai da shimfiɗa mai laushi. Menene so ake yanzu a kwanta a ji daɗi da laushi? Ci haɓa wannan katifa ta kai katifa kaza kaza. To su ta 'yan wuta
فبئس المهاد.
Fabisal mihad, tir da makwancin ɗan wuta a ce tsagwaron wuta ce shimfiɗarsa. Allah ya mana tsari.
Amin.
Ci gaba.
هذا فليذوقوه حميم وغساق.
Haza, Allah ya ce to wannan azaba da aka ambata za a yi wa kangararru, falyazuquhu, to su ɗanɗane shi, tunda azaba dai a Larabci namiji ce. Yawa hamimon, tafashashen ruwa kuma irin na wutar lahira, ma'un har muhriqun, mai ƙonawa, wa gassa, da wani irin mugun abinci na sulkamakin ɗiwa mai makare wuya.
Subhanallah.
In suka yanki loma suka sa bai shiga ba, ba zai dawo ba.
Ayyo.
Makara. Allah ya mana tsari.
Amin.
Ci gaba.
وآخر من شكله أزواج.
To mugun abinci a gurin kangararrun bayi, mushrikai, kafirai, munafukai da magoya bayansu ba fa iri ɗaya ba ne. Ya ce wa ne?
وآخر.
Wa akharu, akwai wani kuma irin mugun abincin na daban.
من شكله.
Min shakalihi, daga cikin irin wato salon launin wancan ɗin. Me launinsa? Masifa da azaba. To akwai wani bayan wanda aka ambata, azwaj, nau'i nau'i, iri iri. Saboda wani ma inda mutum zai ji sunansa sai kusan suma.
Subhanallah.
To duk ina nan nasu ne. Allah ya kiyaye mu.
Amin.
هذا فوج مقتحم معكم لا مرحبا بهم إنهم صالوا النار.
Allah kai mana tsari. Wato son zuciya ya kai wa yansu ya halaka tawaga tawaga. Allah ya ce haza faujun, wannan wata irin tawaga ce ta haɗu, ko na kabiri gajan ido ga masifa. To muqtahimun Ma'akum, za su kutsa tare da ku da kuka je daga baya, wanda suka ruɗe ku kuka bi su da waye.
معكم.
To ga tawagar tasu can, kun ga juna, kowa muni da annakiyar lahira ta yi muni gare shi. Ya ce annan duka wayannan da bai gane miyagun waye ne masu kutsawa cikin azabar Allah. Wato menene?
لا مرحبا بهم.
La marhaban bihim. Duk wani gidan ka ce marhaba bika, to za wai ga gurin shigo, akwai yalwata, aka samu gurin kwana, ran ya yadda da kai, abinci zaka ji daɗi, marhaba, abu ne mai yalwa naka. To amma su La marhaban bi, babu wani gurin yalwata gurin su.
لا مرحبا.
Caccaka su ake, ba wanda ya samu gurin da zai ishe shi.
إنهم صالوا.
Ba wanda zai ce wani ya tare ma guri, in za a kona wancan ba zai ji sosai ba. Innahum, dukkansu, salun nar, masu ƙonuwar wuta ce, ba wanda ta wani za ta kare ta wani.
Subhanallah.
Allah ka ba mu kariya.
Amin.
Allah ka tsare mu daga azabar wuta.
Amin.
Allah ko ɗuriyar jahannama kada ka bari mu ji.
آمين يا رب العالمين.
Ci gaba.
قالوا بل أنتم لا مرحبا بكم أنتم قدمتموه لنا فبئس القرار.
To dama da suka ga dandazon masharrantar da suka ɓadda su a wutar tun jawur, aka ce ai wannan da kuke ganin duk masu ƙonuwan ne, irin ku ne, ku je ku shiga ciki. Suka ce ba sa maraba da su.
Suka ce su ma bari su rama, bal a ku sake rashin maraba ku waccan, antum la marhaban bikum, ko ma ba marhaban a wajen ku. Wanda aka batar da wanda ya yadda ya bata sun fara waƙan madaba ashar.
Antum qaddamtumuhu.
Suka ce antum ku ɗin nan
qaddamtumuhu lana.
Qaddamtumuhu lana. Wannan kangarar da shirkar da munafincin da cinye kuɗin jama'a ta hanyar iya caca da iya damfara da iya kurona, qaddamtumuhu lana.
Fa bi'sal qara.
Yace ai ku kuka gabatar mana da shi, ji su fa. Saboda haka bisal qara, tar da gurin dawama su wuta. Allah ya mana tsari.
Amin.
Ci gaba.
قالوا ربنا من قدم لنا هذا فزده عذابا ضعفا في النار.
Sai su wanda suka je daga baya ɗin, wanda su aka roɗa suka bi, in an ce za a wa'azi, kai rabu da su. Kullum ai kana ai ni tun da naga ya wuce yana sauri, na ce to ana wa'azi nan haka kenan. Dan ya zala in kaga yana saurin sa to wa'azi ne. Ga nan an yi bakuwar mai waƙa daga Ingila ma yau shiga kaza ne. Za ka tafi gurin wa'azi a bakka a baya, gari kowa ya waye, kana nan kana kaza kaza. Badawi kawai, inda da Larabci za su faɗa. To kaga ko da da yana to wai kaji ba ƙauye kenan, badawi. To ashe gara dawa ɗin da inda yake so ka je, dan shi wuta ne kawai. To mutumin da bai da sana'a zai fito ne kawai ya goge wando, wanda ya goga goga ma shi bai iya ba, amma mai kyau to ta bashi ce, ba zai kuma biya ba.
Wallahi.
Zai ce a goge a goge, kasan shi ba san wandonsa ya zama to wani guri ya ji wani guri ya ji ba. Ya ka gama ce to wa dalla kaza kaza kawo, baka ba da kuɗin ba, a ce za a cinye maka kuɗi ne, kun cika cin rai, zazzare maka ido, sai jikinka ya sanyi ka bashi ya ci. Allah ya kiyaye.
Amin.
To kaga do wannan wayan rashin wayo ne. In dai wayan ka cinye kuɗin jama'a ne, to ka yi wayan rashin wayo. Da haka bayan duk kowa ya ce wannan baya maraba da shi, shi ma ce kai ma ba a maraba da kai. Sai wanda aka riga aka cuta ɗin wasu ƙalu suka ce, suka sake nana, rabbana ya ubangijinmu, ɗan wuta zai yi addu'a. Suka ce man qaddama lana hadha, wanda duk ya gabata musu da wannan shirka, duk wani shehun da ya ce musu shi Allah ne ko za ka iya zama Allah, duk wani ɗan damfarar da ya ce a yi kwanto a rinka ba shi labarin inda zai wa wani sata, informa da makamantansu, ya sun ce sai sun yi musu addu'a. Rabbana ya ubangijinmu, in ji ‘yan wuta, man ƙaddama lana haza, wanda duk ya gabatar mana da wannan, in ji su, fazidhu azaban daifan, Allah ka ƙara masa azaban ninki. Shi fa yana ta tasa fa, amma yana gayawa wanda ya ɓadda shi a yau a ninka wannan azaba a buga masa.
Finnari finnari.
Suka ce Finnari.
Finnar.
Wai su Allah sai sun yi masa mata music, wai inda suke son a musu azawa shugabannin nasu azaba, kar a je a sa su a ruwa, wai a ce za su yi habu habu, suka ce finnari, a wuta. Ci gaba.
وقالوا ما لنا لا نرى رجالا كنا نعدهم من الأشرار.
To dama masu batar da su ɗin nan sun koya musu zagin masu wa'azi a duniya, sun koya musu zagin sa'o'insu samari da ba sa zina ba sa neman mata, sun koya musu zagin masu dako ko ɗinki ko niƙa kuma ya su samu kuɗi, ya sa ta zagin mutane.
An rabu da shi ɗan iska. Ai za ka za baka san shi ba ne nan babansa ya zo da gamman kifi a nan yana tallo, yana ce ga kifi. Idan sun samu kuɗi kuma a gare sun yi gidan sama suke yawon ɗan iska kaza kaza. To ya ga ka mai da hankali kana sallah asuba, azhar, la'asar, magariba, isha'i. Yace kai dai wai kai sallah a gurinka sai ka ce ba tuba ki. Haka suke cewa ba wai kamar sabon tuba. To kai ba sabon tuba ba ne. To shi sabon tuban dan gata ne a gurin Allah. Inna Allah yuhibbu tawabina wa yuhibbul mutatahhirina. Tabbas Allah yana son masu tuba, yana son masu tsarkake wawan da zunubin ma ba su yi ba balle a zo magana tuba. Zo da haka ɗabi'un can da ake yi na zuga mutane su dinga zagin mutanen kirki, an san suna yi ko ba sa yi. To shi kenan suka zo suka sha wuta, suka sha wuta, sai su riƙa leƙa duk wanda suke ihu tare. Ina ko wanda suke kiransu yan iska a duniya, sai su ga ba su ga wani ba, ai yayi ta sallah ya tsira. Ba su ga wani ba, ai ya kaɗaita Allah da ibada ya tsira. Ba su ga wani ba, bai gaggawa wajen cin riba ba, ya haƙura da ƙarama ya tsira. Ba su ga wance ba, ai ta yi zaman aure ba ta zina ta tsira. Ba su ga budurwa wance ba, ai ta bi mahaifinta a mata aure ta zauna a ɗaki ba ta yi kaza kaza ba. Su leƙa su leƙa sai su ga sai su ya su. To a nan ne wannan aya Ubangiji ya ce wa ƙalu, kuma suka ce ayil kuffar, su kafirai suka ce wahum finnari, sanda suke wacce magana suna wuta. Ya ce malana la nara Rijalan, ya aka yi wai ba ma ganin waɗansu mazajen nan da muka san su a duniya wanda ake ziga su ana ce kuje ku ce musu yan iska.
رجالا.
Suka ce a gashi ku a duniya kunna na'udduhum, mun kasance muna lasafta su a duniya min al-ashrar, muna ce su ne yan iska, gashi ba ɗaya a wuta. Ashe sallah ba iskanci ba, ashe tsantsenin cin kuɗin wani ba iskanci ba, ashe zaman gidan aure ba iskanci ba. Da haka sun sha wuta ba su ga nagari a ciki. Daga ce sun yi zamani da su wane da su wane, gashi da suna ce musu yan iska a duniya, gashi ba su gansu a wuta ba. Ci gaba.
أتخذناهم سخريا أم زاغت عنهم الأبصار.
Suka ce takhaznahum sukhriyan, mun ɗauke su ne a matsayin waɗanda muke wa izgili a duniya. To amzagat anhumul absar, ko kuwa zafin wuta da hayaƙi ne idan sun hanga dan su hango su sai ganin nasu ya bauɗe bai je gun ba.
عنهم
A'a, ba sa ciki ne. Yawa ku ne kuke ciki, kuma kafirci ne da shirka da zara kuɗin cin dukiyar jama'a da sunan 'yan garanci ko wautar ƙauyanci, a baka gwalbi ka je ka ina daji kana dukan mutane, shine ya muku mugun sawarwari. Ci gaba.
إن ذلك لحق تخاصم أهل النار.
Allah ya ce inna zalika, lalle wancan bayani da aka yi na irin masifar da 'yan wuta suke ciki, la haƙun, wallahi wajibi ne zai same su, ba su da yadda za a yi a cewa ya musu sassauci a wannan. Mutum yana so sai ya tuba tun kafin ya mutu, amma ya bari suka yi ido biyu da mala'ikan ɗaukar rai to ya makara. Yawa wannan abin da za su yi cece kucin da ba da amfani, Allah ce wallahi wajibi ne za su yi, gaskiya ne.
تخاصم.
Takhasumu ahlun nari, takhasumu ahlin nari, wato husuma ta 'yan wuta su ya su. Ci gaba.
قل إنما أنا منذر وما من إله إلا الله الواحد القهار.
To Allah da ya bayyana abubuwa na alheran 'yan aljanna, kowa ya ji. Mun kwallafa rai, mun roƙi Allah ya tabbatar da diga-digan mu akan hanya addinin sama daidaici. Allah ya ambata masifar 'yan wuta a lahira da kangara su, mun roƙi Allah ya nesanta mu daga wuta ko ɗuriyar ta kai ya bari mu ji. Thumma amara ta'ala annabiya, sannan sai Allah ya umarci annabi sallallahu alaihi wasallam an yi akida lil kuffari, Ya ƙarfafa ga kafirai al'inzara, gargaɗi, bi tauhidi, da kaɗai ta Allah da ibada. Faƙala, sai Allah Maɗaukakin sarki ya ce, ƙul, ka ce ya Muhammad, annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ka faɗi liqaumika, ga mutananka, innama ana munzir. Ya ka ni duk abin da nake gaya muku ni gargaɗi nake yi, ba da wuta ba da aljanna, kayan Allah ne. Amma zan gaya muku gaskiya, kar wani mutum ya je ce ba gaya mar ba. Innama ana munzir, ya ka ni ba ne nake sa a wuta ko in fitar ba, ni mai gargaɗi ne. Ci gaba.
وما من إله
Wa ma min ilahin, abin da zan nanata muku kak ku ji da wai, wa ma min ilahin, wallahi babu ko da ƙwara guda daga wani abun bautawa, babu.
إلا الله.
Illallah, sai Allah shi kaɗai.
الواحد القهار.
Alwahid, shi kaɗai, alƙahar, marinjayi.
رب
Ci gaba.
رب السماوات والأرض وما بينهما العزيز الغفار.
Allah mabuwaye, rabbus samawati wal ard, ubangijin sammai da ƙasai, dan shi ne malicin kowa da komai, dukkan talikai mu mallakar Allah ne, kuma Ubangiji maɗaukakin sarki mu bayansa ne, shi kaɗai cancanci mu marbauta, saboda haka ya mallake mu khalqan wa mulkan wa abida. Shine rabbus samawati wal ardi wa ma bainahuma, da abin da yake tsakanin sammai da ƙasai. Da Allah, to ina mutum zai karɗaɗa ba sa shi a nan ba. Al'aziz, Allah mabuwayi marijayi, ba wanda zai matunga, ya yi rinjaye akan al'amarinsa. Al-ghaffar, kuma kar gaban ka ya faɗi, komai kafircin da kake tuba sai ya yafe, dan shi al-ghaffar ne, mai gafara. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.
صلوا على النبي الكريم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.